سيدنا ونبينا محمد خير عباد الله أجمعين، وعلى آله وأصحابه ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. ‘Yan uwa musulmi, mune muku sallama irin ta addinin musulunci. Muna ƙara gode ma Allah maɗaukakin sarki wanda ke tayar da dare ya kawo rana, wanda ke tayar da rana ya kawo dare, wanda ke da iko akan komai. Muna ƙara gode mai da ya kawo mu a wannan rana ta Asabar, 4 ga watan Ramadan, wata na tara a cikin jerin watannin musulunci. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa wannan azumi da muka kai wa karɓaɓɓe na. Allah ka yahe mana kusakuran da mun kai a cikin shi, Allah ka cika mana inda mun ka kasa cikawa. ‘Yan uwa ma'abuta alkhairi, ina ƙara gode ma Allah Maɗaukakin sarki da ganin kasance mu a cikin wannan masallaci ba don komai ba sai don sauraron maganganun Allah da hadisan annabin shi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kuma sauran maganganun malamai magabata na ƙwarai. Muna ƙara gode ma Allah da ya haɗa mu akan alkhairi. A idan ba manta, muna cikin suratul ma'ida, a jiya mun kai ƙarshe, yau za mu shiga cikin suratul an'am. A suratul an'am sura ce Makkiya akan mahi yawan jumhurul malamai, in bancin ayoyi guda shidda da suka zo a cikinta akan saɓani ko shi na malumma. To amma dai bisa ga zancen da ya zama wato mahi a karɓuwa a gun malamai cewa ita Makkiya ta dukkaninta. Akwai ayoyi guda biyu wanda sauran malamai Ibn Abbas da Mujahid a sun yi ittifaki akan cewa wannan ayoyin ba su cikin waɗanda aka sauka su a Makka. Ala ayyati halin dai, wannan sura ta An'am sura ce Makkiya. Sannan sura ce wadda da daraja babba ƙwarai ƙwarai, dukkan surorin Alƙur'ani masu girma ne. Amma dai darajar ta keɓantu a wannan wurin, dalili an sabkashe ta jumlatan wahida. An sabkashe ta lokaci guda a cikin dare. Wannan ita ce ruwaya mahi zama ingantatta. Akwai ruwaya wadda Ummu Salma zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallama ta ce an sabkashe ta na annabi na bisa taguwa ta wadda ake cima alƙaswa'a. Ta ce annabi na samanta, ta ji har ƙasar raƙuma sun yi kusan su warwace saboda nauyin surat. To babu mamaki kan watan cewa abin nan ƙasar raƙuma annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi kusan su kakkace saboda nauyin alƙur'ani, domin mun ji Allah madaukin sarki ya ce inna sanulqi alaika qaulan saqila, mu za mu sabkan ma watan zance mai nauyi. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam, Aisha ta ce ya zamo yana yin zuha a cikin yini mai tsananin sanyi. Ga annabi ana sanyi mai tsanani amma yana zuha saboda nauyin alƙur'anin da aka sauka mai. To kaga kenan alƙur'ani abu ne mai nauyi, alƙur'ani abu ne mai girma. A suratul an'am mala'iki 70,000 suka rakota wurin sabkashe daga annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma an ce sun zo sun cika tsakanin sama da ƙasa saboda tasbihin da suka yi, suna subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, saboda girman abin da sun ka zo da shi. To tana da daraja ƙwarai ƙwarai, a har wasu malamai suka fidda cewa ana karanta su ayoyi guda uku na farkonta a zuwa ga inda Allah madaukakin sarki yake cewa ya alam ma taksibun, ko bakin nan ƙarshen aya ta uku. In mutum na yawan karanta ta, suka ce bayan salloli na farilla Allah madaukakin sarki yana ƙara mishi imani kuma yana sanya mishi asabati, ma'ana tabbatuwa akan aikin alheri, komi nauyi ne baka jin nauyi ne. To kaga dai wannan yana da kyau mutum ya kiyaye karanta ta a koyo shi ba tare da adadi ba. Da yake akwai surorin da suka zo a cikin alƙur'ani cewa ana son karanta su, wasu hadisan su ingantattu na wasu kuma ba ingantattu ba. To suratul an'am ta zo da wannan suna na an'am, kasancewa akwai ambaton sunan an'am cikinta. Allah ya ce wal an'amu khalaqaha lakum, dabbobi na ni'ima an talice su saboda ku, lakum, saboda ku. Ka dibi duk girman raƙumi an talice shi saboda kai, ka dibi raƙumi, ka dibi nagge, ka dibi abin nan rago, ka dibi tunkiya da akuya, duk saboda mu Allah ya talice su. Ga unhwanin da a cikinsu wanda bai da iyaka sai baki inda sanin kai tsaya.
Akwai wani malami da ake ce ma a Kamaluddin Ad-Damairi, ya bi rayuwar raƙumi ya san menene a cikin raƙumi, har sai da ya kwana cikin daji wurin ‘yan farauta, wurin tambayar su irin abubuwan da Allah ya sanya cikin raƙumi. Kwana ya kai can cikin daji ya zanka ɗan farauta, amma malami ne, ya tsarma sulke na mahorauta. Saboda idza kunta fi amrin fa kun fihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha yuhibbul mu'minal qawi. Allah yana son mumini mai ƙarfi, ba wanga ƙarfi da ka ɗauki ƙato ka buge ba, ba shi annabi ka nihi ba, ƙarhin hali na gabatar da kanka wurin ibada, wurin wa'azi kaina, wurin da'awa kaina, wurin makaranta kaina, in za a taimakon masallaci baka bari a baka baya. Ko ina ana ganin ka wurin aiki alkhairi. Ihris ala ma yanfa'uka, inji annabi. Min al-mu'min da'ifi, Allah bai yana son mumini mai ƙarfi mai gabatar da kai wani aiki alheri sama ga mumini wanda adda'ifi. Sai annabi ya ce amma wa fi kulli khair, ni ko wani dai akwai alheri ciki ne in dai muminin haki. Amma ihris ala ma yanfa'uka, ko yaushe duk abin da ka san shi adda unwani, to kai kwadai akan gabatar da kanka akai ne. To an'am suna na dabbobi na ni'ima wa'anda da suna Allah madaukakin sarki ya ni'imta mu. To ba za mu shiga dogon bayani ba sai mun kai ga wannan ayar wadda ke magana. Za mu tashi kai tsaye inda za mu tashi insha Allah. Akarmaka Allah, bismillah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa cewa Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal arda. Ay jami'il mahamid lillah, dukkanin hamdala nau'ukan godiya gaba ɗaya sun tabbatar ma Allah. Alhamdulillahi, Allah shine ke magana yana gode ma zatin shi. Dukkanin godiya sun tabbatar ma Allah, don shi na abin an ka zo da alif da lamu harku istighraqul jins. Dukkanin jinsin godiya wadda ya kamata a yi, to Allah ya kamata a yi mai ita. Idan mutum ya baka kyauta ka ji daɗi ka ce ka gode, na godewa ne, to faru gode ma Allah ga zuciyarka sannan ka gode mishi. Don Allah shi ya koro shi ya baka, Allah shi ya kaddare baka. Shi na Allah ya ce alhamdulillahi allazi khalaqa samawati wal arda. Na gode ma Allah wannan da ya talici samai da ƙasa. Wasu kuma suka ce ana kaddarta kul ka ce alhamdulillahi allazi khalaqa samawati wal arda. Ya Muhammad, ka faɗi cewa na gode ma Allah wannan da ya talici sammai da ƙasai. To na amma an zo da sunan sama da jam'i, sunan ƙasa da mubradi. Mahi yawancin kuma ƙasa ana zuwa da ita da mubradi. To an ce saboda kasancewa sammai wato ɗabaƙatun na ruhi na bayan ruhi. In kashe ta sama ta ɗai to akwai hili kafin haka sama ta biyu. To don shi na an ka amince samawat, amma ita wal arda ba'da zalika dahaha, ita ƙasashen shi da Allah yi. Ba ka yin gina ka cimma wani harhajiya, sai dai ka yi ta tahiya kana cimma ƙasa kala kala. Amma ita sama tana da nata hili daban wanda in ka shiga wani ikon Allah na a ciki sannan ka haura ka wuce. Ai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin suratul Isra wanda Imam al-Bukhari ya kawo shi ko cewa da ya je sama ta ɗaya ya ƙwanƙwasa a buɗe mai, an ka cewa ne ya ce Muhammad. Mai tsaron wurin ya ce bika umirtu, ai kai ɗaya an ka bani dama tun da an ka aje ni aiki wurin ga an ka ce in ka taho in buɗe ma, kai ɗaya an ka bani dama in buɗe ma. Kaga sama ashe ƙofa ma gare ta. Ba batun wai a ce an shiga sama an yi kaza an yi kaza. Su dai wanda ka zuwa sama suna cewa sun dibi kaza sun gane kaza, gwargwadon inda Allah ya ba su iko su zo can suka zuwa. Kuma wani ilimi na wanda su suka zo suka gani, kai in ba ka gani ba kada ka yi musu, kuma kada ka gasgantar da abin da ya saba ma alƙur'ani. An fahimta? Domin Allah maɗaukin sarki ya riga ya bayyanar da al'amura ne waɗanda ya yi da ‘yan adam su sani. To kai in ka bincika ka sani ka sani, in baka bincika ba akwai dai. Allah ya ce fasihu fil ardi, ku yi sayyaha, ma'ana ku yi yawo cikin ƙasa. Kaga ashe ta cikin ƙasa wajen nemo ilimin sanin wato talitta ta Allah da sanin yadda Allah ya yi ƙasa ɗin, shi ma wani ilimi ne daban.
Shi na kafirin ma suka musulunta wurin binciken su mahiyawancin su, wasu kuma su ba kansu lahiya su koma gehe saboda sun sha tahi ciki, sun tsufa cikin kafircin, suna ganin in sun ka dawo baya waɗanda ma sun ka bi su akan kafircin suna da yawa, don haka kasawa ta gare su su dawo su ce musulunci shi a gaskiya, sai su ci gaba da ɗorewa akan haka. Mai rabo amma Allah zai ba shi damar shari'a. Allah madaukin sarki ya ce alhamdulillahi allazi khalaqa samawati wal arda. Ka ce na gode ma Allah da ya talici sammai da ƙasai, sammai bakwai ƙasai bakwai. Waja'ala dhulumati wan nur. To Allah madaukin sarki ne yayi unhwani da khalaqa wajen as-samawati wal arda, amma wajen az-zulumati wan nur sai yayi unhwani da ja'ala. Ai Allah shi ya talici duhu, shi ya talici haske, kuma shi ya talici sama, shi ya talici ƙasa, amma sai ya ce alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal arda, sai ya ce waja'ala az-zulumati wan nur, maimakon wa khalaqa as-sama wa khalaqal zulumati wan nur. Malamai kawa Imam al-Qurtubi ya kawo bayani akan wannan cewa ja'ala ɗin nan ya zo da wannan ma'ana ta Allah sayyara, shi ya mai da zulumati duhu ya zan duhu, ya mai da haske ya zan haske. To saboda caccanzawa su yanzu dare na towa sai duhu ya samu, kaga Allah ya mai da haske ya koma duhu. To don haka za a yi mai ibara da ja'ala. An bayyana? Domin an ce khalaqa, yanzu an ka talice ka kai mutum, an ka talice ka mutum, kaga ba kowa mace. Don haka an ce khalaqaka, an talice ka shikenan kana nan matsayin mutum ɗinka. Amma in Allah ya sanya abu kaza ya zan kaza, to dan ajima yana ya koma kaza. Na sa ruwa cikin buta wadda haka zuwa wurin kila noma, dan ajima kana ya koma sahura ko? Amma in kace kayi abu kaza, to sai dai ka koma yin wani abu na biyu, shi wannan kada ya kai shi yayi kaza. To don shi na an kace khalaqa samawati, ai san mai da an ka talice sama tana nan, ba doke ta an ka koma kawo wani abu ba. To don shi na an ka bar ta khalaqa, ita ma ƙasa an ka bar ta khalaqa. Amma wajen sama, wajen az-zulumati wan nur sai an ka ambace su da ja'ala. To me yasa an ka taho da az-zulumati da jam'i, an-nur amma ya zo guda? Aka ce saboda hanyoyin bata waɗanda za su kai ka ga shiga duhu yawa gare su. Ka bi 'yan shi'a ka ɓace ka shiga duhu, ka bi khawarij, ka bi mu'tazilawa, ka bi waɗanda suke 'yan bid'a bid'a da ta kafirta su ko ta fasaka su, su ma ka shiga cikin duhai. Don haka hanyoyin da aka shiga cikin duhu yawa gare su, amma hanyar haske guda ta shine musulunci. Inna dina inda Allahi al-islam. Allahu nuru samawati wal ard, masalu nurihi kamishkatin fiha misbahun, ita ko al-misbahu fi zujajatin, az-zujajatu ka annaha kawkabun durriyun yuqadu min shajaratin mubaraka zaitunatin la sharqiyyatin wala gharbiyya. To kaga kenan hasken Allah shi guda ne, don shi na an ka ambace shi annur. In ka bi Allah, Allah gudana. Alqur'ani shi ma haka ya zo da shari'a wadda take babu wata shari'a wadda a bayan alqur'ani. Alqur'ani shine shari'a duka ne. Shi na Allah madaukin sarki ya ce waje ala zulumati, sai ce amma wan nur. Wasu kuma suka ce a'a, annur ɗin nan kasancewa hanyar gaskiya guda ta inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi zane, da ya zane guda tsakiya sai kuma wasu ‘yan zanunuka gehe, sai ce wannan hanya ta ce wannan da a tsakiya guda ɗin, sai ce wa hazihi subulu, su ko wa'annan an hanyoyi da a gehe, wa ala kulli wahidatin minha shaytanun, kowace hanya da a cikin wannan zanen da a gehe gehe to akwai shaydan bisa gare ta, ya da'u ilaiha, kira yake zuwa gare ta. Kuma yanzu nan cikin duniya in ka bin abin da ma ka sani wanda baka sani ba ya yawa, akwai ɗariƙu waɗanda ke kira zuwa ga ɓata, ba ƴan cito ba, waɗanda su yanzu akwai waɗanda ke cewa suna sai da gafara ma, kuma da sunan addini na suka yi. Wani ya zo ya ce ɗan wani, kai wani kana kuna ta wahala azumi da mi da kuna ta shan wahala da yunwa, yanzu ni gafara biyu ga yanzu in kana so ina isa da magura ma. Ya ba da kuɗi ai mai wayo an sai da mai gafara, ya an ka ce ko ma kawo wata in yatta yana isa da wata ko uba ne ko wani nashi, Sai kuma sai an sai da maita. To kaga wannan hanyar bata ce, ba hanyar gaskiya ba ce. Duk wanda ke gwada ma ka girmama shi, shi ɗere ne, yana ta gwada ma hanyar tsira ta hannu ne take, bai gwada ma Allah da manzo ne ba, to wallahi ka bashi. Ba wurin tsira na ba. Duk wanda zai kiran ka zuwa ga Allah da manzo ne shine abin biya. Allah maɗaukin sarki ya ce ku tsaya bisa ga wannan hanya tau, inna dina inda Allahi al-islam wa anna hadha sirati mustaqim. Wannan hanya ta ce, ita ce addaidaita ta, fattabi'uhu, ku bita, wala tattabi'u subula, kada ku bi an hanyoyin can. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya yi hanyoyin nan gehe, sai ya hanya guda tsakiya straight, sai ce wannan hanya ta ce. Ad'u ila Allah ala basirati, ina kira zuwa ga Allah kuma bisa ga basira, ba bisa ga rashin basira ba. Ana wa man ittaba'ani, ne da wanda ya bi ni. Kuma tun Annabi yana da rayuwa ya ce dukkanin ƙungiyoyi da firƙa-firƙa waɗanda sun ka kakkasa kansu, sun kai musu kansu suna waɗanda suna ne wanda an na ƙagowa. Annabi ya ce duk al'umma ta bayana za su kasu kashi 73, dukkan 72 ‘yan wuta na, ko 73 ɗin ma ‘yan wuta na in bancin guda. To kaga kenan 72 ‘yan wuta, guda a aljanna. Sai sahabbai suka ce suwa ne a cikin ‘yan aljanna? Sai ce wanda ya kasance akan abin da nake bisa gare shi yau ni da sahabbai na. Kenan ya zan dole gare ka yanzu duk abin da za ka yi, ka yi bincike a Annabi ya kasance shi da sahabbai ne, sai ka aikata hangane shi a zaman lahiya gare ka. Tun da an riga an faɗa, to dole ka bi ko. Allah madaukin sarki ya ce waja'ala zulumati wan nur, ya sanya az-zulumati duhai wan nur da haske. Ai Abdullahi ya ce ibtada a kulli zulmatin wa nur, Allah shine ya ƙaga wato dukkanin duhu da dukkanin haske. An yi Malam Abdullahi ya ce an yi jam'in duhai li kasarati asbabiha, domin yawan sabubban samun hanyar duhu. Duhu hanyoyi ne yawa gare su. Allah ya ce duk wannan ni'imomi da na yi musu na talittar sammai da ƙasai da sanya duhai da haskai kai, sai Allah ya ce su mallazina kafaru bi rabbihim ya'diluna. Wannan summa an ce litta aqibita. Sai Allah ya ce yanzu ni'imar sammai ɗin gada na yi guda bakwai da ni'imar ƙasan gada na yi musu, wanda yake arzikin su na ciki, da sama da ƙasa, tunda Allah ya ce wa fis sama'i rizqukum afala taqiluna. Sama arzikin ku yake, ma'ana ruwan sama ɗin da ake yi. To misa ba ku da hankali, ba ku hankalta ku gane. Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'aduna. To yanzu kaga kenan arzikin da Allah ka sauka mu daga sama shine ruwan sama, sannan ƙasa mu sanya abinci mu ɗiba lunkin ba lunkin, da haskan gada yayi muna da duhun da yayi muna wanda kowane muna unhwanuwa da shi. Sai Allah ya ce duk wannan abin da yi, summal ladzina kafaru bi rabbihim ya'diluna. Sannan wa'annan da sun ka kafirta cikin bayina, bi rabbihim ya'diluna, wai da Ubangiji suka daidaita wani bawa su ce shi ma Allah ne. Shi ne ake cewa al'adalu, ba wancan al'adu na adalci ba. Ha ya an kace adala an shay'i, ma'ana ka kauce daga abu kayi inda wani makinai. Ya adaluna ay yaj'aluna lahu masalan, suna sanya ma Allah tamka ko naziran ko wanda ya daidai da shi. Abinda ake ce mana naziran, kamar misali irin wannan buta lita 25 ɗin nan ta mai, idan marhinta ya bace ka samu marhin wata irin ta ka samu ta ne mata ko, to shi ake ce mana nazir. Ma'ana aikin da Allah ka yi sai sun ka ba wani, shi ma wai yana iya aikin Allah. Sai Allah ya ce akwai mamaki ga waɗanda sun kafirta, ga ni'in mangar na faɗa musu na ya musu. Alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal arda waja'ala az-zulumati wan nur. Sai Allah ya ce duk wayannan ni'imomi da na yi fa, summal ladzina kafaru bi rabbihim ya'diluna. Sa'annan fa wayannan da sun ka kafirta cikin bayina, wai da ubangijinsu suka daidaita ni da wani, suka daidaitawa da wani. An fahimta ko?
Ma'ana Allah na lisa ni'imar da ya yi, sannan ya komo da mamaki akan masu daidaita shi da wani su ce wai shi ma Allah nan. Akwai Amr ibn al-Jamuh wanda Allah ya wa gamdakatar na musulunta. Gumki gare shi wanda ya talita da kanshi ya aje cikin gida. In ya zo ya bauta mishi, ya gyare shi, ya sha hamaimai ya aje shi. Yana da yaran da Allah ya wa taimako suka musulunta. Da suka musulunta, shi bai musulunta ba. Inda dai ya je, lokacin da ya fita kahin ya dawo sai su ɗauki wannan gumki nashi, sai su je su kaɗa shi cikin jibji na cikin gida, sai su dawo su yi zaman su suna kallon dawo babansu. In ya dawo ya gani sai ya ce, wai yi ma Allah na wanga abu. Su ce to, yana yawa kila gajiya da jiran kai fito waje tsana. Sai ya ɗauke shi ya gyare ya ba shi hankuri ya ce, ai hankuri ka jiya, duk da na kamma wanda ya ma wanga abu sai na ci mai mutunci. Sai ya ɗauke shi ya wanke shi ya gyare ya kai cikin ɗaki ya koma jinginewa. Ya ba shi hankuri ya duka ya mai sujuda ya yi kuka. Wata rana sai suka ce kai, tun da dai baba ɗauko shi kai na mai suwa, mu samu musai mu haɗa shi da shi mu ɗaure mu kaɗa cikin rijiya. Suka ɗauko shi suka haɗa shi da musan ɗan akuya sun ka kaɗa cikin rijiya, ya zo yana ta biɗa. Sai tambaye suka ce ba san inda ya ba. Tunda dai Allah na kace a gare ka, to ya za a yi Allah ma ya ɓace? Ya je yana biɗa cikin gida, can ya rega cikin rijiya, ya gane shi, ya gane tare da ko musai, ya gabe ya hankulin taɓe musan ya ce kai, in Allah haki baka bari a yi mawan wulaƙanci. Shi ya hikimar da sun kaɗa shi na Musa. Ya sha wari kam ha, in Allah na. Ya ce to lalle, lalle in Allah haki baka bari ka sha ga wahala. Ga musai kuma ga haɗa rijiya kuma kai zaman ka haɗin dawo. Ya ce ina. Daga nan ya ta sama hanya yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce a faɗa mai wani aka musulunci, yan musulunta kuma ya kyautar da musulunci ne kuma aka yi yaƙi-yaƙi da shi aka uhana da shi. To wannan kaga Allah ya yi mai ni'ima shi. To shi na Allah ya ce wai duk ni'imar gada na yi ta halittar sama da ƙasa da hasken ga da kuke gani kuna unhwani da shi, ga yanayin yanzu muna unhwani da shi. Da duhun da kuke gani kuna unhwani da duhun, dun duhu na da unhwani. Ko bai da unhwani? Kaga yanzu dori matayen aure duk lalurar da za a yi macen aure ba ta yi tasi cikin dare mahi yawa. In ko mina na an kai ko gidansu an ka rasu sai ta yi hankuri sai dare ya sanar da yanzu ko in baka ji ba nuri in baka yadda ba wallahi tana da kuɗin da na ko ta buga gidansu ma wani in bai da lissafi shi zai turo mata ko agwagwa kuɗi nake shiga agwagwa in kai ya bari. To dori sai da dare suka yi ta haka duhun ya zama ya zan sutura. Allah ya ce waje annan laila libasa. To kaji Allah ya sanya dare ya zan tuhafi ya lulluɓe kaka hita. Wani mugun cikin dare ya kabi da abinci ne. Shi ma haka ya zama mai alheri amma wani bai da abinci ya zama alheri ba lahira ba. Eh, cikin dare ya kashe giya wani. San wasu ko kwari sai cikin dare suka hito, akwai macijin da bai hita sai cikin dare. Ya ci abinci da swahiya yana harjin sanyin subahin na alfijir ya kuba kuma. Su adda yawa ma ƙwarin da Allah ya wa abinci cikin dare. Don shi na aljannu su ma cikin dare suka harkokinsu. Don shi na annabi ya ce in dare ya fuskanto hahuna daga nan, ma'ana ya faɗo daga yamma. To fa kuffu sibyanakum, duk wanda ɗan yaro ya kame shi, irin yaro daga dagwai ya hanga, domin ɗiyan aljannu lokacin nan na suka dawowa, uwayensu lokacin suka dawowa suna kakamta su. To idan aljannu ya to wucewa, akwai aljannin da yana ganin shawar yaro, ɗan ƙaramin shi ma, sai ya kama wani gida naka yaro ɗan ƙarami. To ka san dole yaro da yaro a samu matsala, ko wurin wargin da muka gani yanzu tsakani. To shi ma aljanna ya an ka samu matsala da yaron kai ka san ba a mai kyau. In ɗan aljanna ya samu matsala da ɗanka kai. Kai na in ya dage shi ya tayate shi kenan. Kai ta magani. Ya dage mai ijiya ko ya dage mai wani abu. In shi kenan sai kai ta magani baka san komai yana ba. To ga dibi Annabi sallallahu alaihi wasallam hannan sai da ya taɓa mana ya ce ku kame ɗayan ku. Amma in magariba ta bayan isha'i ta yi to babu lahi ku sake su.
Don shi na aka son mata cikin gidaje, duk da irin ruwan wankin nan da ruwan zahi da aka watsawa in an share gida yayi haske, sai a watsa ruwa ga hilin gida, ba a son haka. Ana so a samu kwarkwada ko makwarara ko wani botiki inda aka zuba share daban. Akwai aljannin da shi ma dauɗa ya kaso. In ma tattaho da ruwan wankin na dauɗa sai ya buku don a watsa mai. Haka ya kaso shi ƙazami na. To dai shi na ake son a tani da wannan wurin. Shi na Allah madaukakin sarki ya ce su mallazi na kafaru. Sa'an nan duk wannan ni'imomi da na yi muku, wa'annan da sun ka kafirta bi rabbihim ya aduluna, wai da Ubangiji suka daidaita wani. Akwai mamaki fa. To mu kai.
هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده.
No.
ثم أنتم تمترون.
Allah madaukakin sarki ya ce barci huwa allazi khalaqakum min dinin. Malam Abdullahi ya ce bayan Allah ya ƙare bayanin ni'imar talittar sammai da ƙasai, da bayanin talittar haske da duhu, wa'annan manya-manyan ni'imomi na wanda da kafiri da musulmi babu batun ba sai an jawo aya ba, ba abin da aka gani na ba, kowa ya ga sama ya ga ƙasa, sannan ga haske ga duhu, wa'annan ayoyi na bayyanannu, kowa ya san da su mahiyawa. To bayan Allah ya ƙare bayanin nan sai ya ce huwa allazi khalaqakum min dinin. Sannan Allah nan da ya talici sammai da ƙasai har yanzu ni'imar tashi bata ƙare ba. Huwa allazi shine wannan da khalaqakum ya talice ku min dinin daga laka, ma'ana khalaqa abakum min dinin. Shine ya talici babanku daga laka, wa huwa Adam. Min dinin daga laka. Abin da ake ce laka, lakar da mai ruwa wadda take mai yumɓu, wadda an ka cima. Don shi na kaga dori da ana gina laka ko rihewa, za a cima laka a sa mata ramno, a sa mata har ruwan jima ko ruwan dauɗa, a sa mata haki da sauransu, a batta a ruhe ta, wasu har leda suka sa mata zai sai ta yi kwana 3 tana wari. Don shi na Allah ya ce min mena sai yake cewa masnunin ɗin nan, allazi khalaqakum min ma'in masnunin ko ruwa, daga ruwa masu wari, ma'ana lakar da an ka cima sai da ta daɗe sannan an ka talaci annabi Adam, sai da ta daɗe. To shi na ga Allah ya sanya hikima ga bayi ne har ya zan la in za a gina ana sun gina ta yi ƙarfi sai an bar laka ta cima. In ka tambayi masu yin rihewa sun san wanda suka yi, sai ta daɗe cime ta hayan ƙarfi, sannan ruwa suna bugun ta bata narkiya maza. To Allah madaukin sarki ya ce huwa allazi khalaqakum min dinin, Allah shine ya talice ku daga laka, ma'ana khalaqa abakum kenan asalin mu daga mi? Daga ƙasa. Allah ya umarci Jibril ya ce ti ɗewo mai ƙasa ta wuri kaza. An ce kayan Jibril in kissa ta inganta, domin kissa ta zo kala kala, an aike wasu mala'iku da yawa, in sun guzo ɗiba ƙasa sai ta yi ƙara, sai su har Jibril an aika. Wasu suka ce mala'ikin mutuwa shi ɗebo ta, tana kuka ya tore ta. Amma dai wannan duk kisoshi da aka kawo akwai Isra'iliyatu ciki. Amma dai mun tsaya da cewa Allah ya talici uban mu Adam daga laka mun huta. Yaya an kai kayan ɗebo ta shi ke Allah shi sama da an kai. Da ya so ya ba mu bayanin da ya kawo bayanin cikin Alƙur'ani kai tsaye, ko kuma da annabi ya faɗa mana cikin hadisi ingantacce ga wanda an kai. Don haka a nan Allah shi ya talici uban mu Adam daga ƙasa. To amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce don haka na ɗan adam sun ka zama masu saɓani kala kala, kowa da nashi kala. Yanzu ƙasa ko nan gare mu kayan mu dai ko ina, muna iya lisa kalar ƙasa uku zuwa huɗu ko biyar. Muna da farar ƙasa, muna da yashi, muna da ja wurin haƙo kenan ko? Eh, sannan akwai waccan ƙasa ta gulbi ta irin kaza, irin hadama baƙan nan, baƙan laka, kaga huɗu. Sannan muna da farar laka. To kaga wa'annan ɗabi'unsu daban-daban suke. In ka dibe yashi akwai mutumin da adda alamar yashi, ko yashi akwai fari akwai jaku, akwai baki. To cikin mutane akwai wanda adda ɗabi'ar yashi. An san ɗabi'ar yashi ko?
Shi yashi bai ginuwa. Da an yi gina da shi zubiya za ta yi. To akwai wanda shi kullum haka yake, da an ka harka da shi, da an ka sa shi cikin harka zumbuli ta yi. Daga cikin mutane akwai wanda in ka taɓa shi yanzu yana hushi. Cikin laka akwai wanda a haka nan. Yanzu farar ƙasa, yanzu ta ƙasa ka yi, da ka hauta duk yanzu kana daraja, har da yan jike. In kuma ka ce ka yi giya idan yanzu ta ɓare ma baki, ta azama kuka yanzu hushi da ta yi. Ko shi ko gaye da ƙarhi in ka azama abu ya ɗoka, amma ha bai tsiran maciro. Akwai wanda ƙarhi gare shi da ƙarhin hali duk abin da aka yi yana yi, amma in an ka bi ɗaya ba da abu bai basuwa. Amma har an ka ce harkar faɗa ta ko ƙarhi ko to wani a zamanin abin ga yanzu na yi, amma bai iya hidda abi ne. To akwai to mutane kala kala na kawai da Allah ya yi ƙasa kala kala. To wannan hali kenan. To duk da talitta ta kalar jikin ƙasa akwai daga kalar jikin mutane. Za ka ganin wani baƙi na tilin, wani baƙi na ƙirin. Ko? Kuma wa fi kullin khairun, duk talitta Allah ta ha. Ba Allah babu ruwa da baƙin shi yayi shi, farin shi yayi shi. Don kan mu hara bayanin baƙi da fari ka ji ka wata illa ta a'a, talitta Allah ta. Allah babu ruwa da baƙin ko farinka. Bai dibin ka abin da yake dibi zuciyarka. Walakin yanzu ila qulubikum. Akwai wani hadisin kudusi da Allah madaukin sarki ya faɗa mai ban shawa ga wanda ya koma ma Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya faɗa ya ce ma wasa atnis samawati wal ardi. Duk girman sammaina da ƙasaina da yawansu ban ga sun yi yalwantan ba, ban dibin su in gane su da wata hikima, ka dibi girman sammai ha da ƙasai. Ya ce wallahi in na dibi zuciyar bawa na da ya mai da komi garan. In zai tunani ni a cikin zuciya ta in zai neman taimako da ya tuna abin nan yana da wahala, da ya tuna da ni ya san ni kai sai ya samu nutsuwa, ya zan ni ya sa cikin zuciya ta. Allah ya ce wannan zuciya na hi ganin haɗinta da kyawunta sama ga girman samai da ƙasa. To don shi na Allah ya zaɓa mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sahabbai masu irin wannan zuciya. Lokacin da annabi ya hijira daga Makka ya zo Madina yana zamne yana shawarwarin yadda za a fara yaƙi, sai ya ce ma sahabbai ne da suka yi hijira daga Makka, sai ya ce musu idan na ce zan yi yaƙi in zo in yaƙi kafirai za ku taimako na? Suka ce wallahi za mu taimakon ka. Annabi ya koma tambaye sai ce za ku taimako na? Suka ce za mu taimako ka. Da dukiyoyinku da kawunanku suka ce za mu taimake ka. Annabi ya koma ce za ku taimakan ko? Sai mutanen Madina suka ce wai annabi ko dai da mu haƙi? Mutanen Madina suka ce ko dai da mu haƙi mun gane tambayar gare tunda sun baka amsa amma baka bari ba, to ina ganin mu haka sun kaji amsan mu. Suka ce wallahi annabi ka tashi ka tahi wurin yaƙin ga mu bi ka in yanzu za ana. Sa'an nan in ka shiga cikin, in ka kai mu ga ruwa ka ce mu bi hanya ta kuma ga muna ganin ruwa na, wallahi sai mun taka ko muna nucewa. Ba mu dawo ma, ba mu jawo ma da baya duk wanda al'amari yayi kunci. To kaje da Allah ya zaɓa mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sahabbai. La yakhafuna fillahi lawmata la'imin. In dai aikin Allah na ba su tsoron zargin mai zargi. To yanzu mu ko mun dawo daga baya mun na ja da baya. Harka addini mun bata baya, amma harkar duniya mun aza ta gaba. Allah ɗaya sai iyaka wanda yanzu yake da ƙuduri na abubuwan da ya lisa na abin da zai wa iyali ne, ma'ana mata tai, don kada ran ta ya ɓaci ga harkar sallah ko harkar azumi ɗin nan, amma bai lisa uwa ta ciki ba, bai lisa harkar addini ne ciki ba. Allah ɗaya sai iyaka shirin da mutum ya na tuwahin da zai yi don kada a ga ya kwabsa, don ya buga capacity cikin ‘yan uwa ne, amma bai shirya ma uwa ta abin da za ta yi waton harkar sallah ba, ko kaza bai iso mata. Wani ruwa haikacin mu cikin gida sun kare yadda buɗa ce kai babu ruwa gidan, kuma ya hito ya cin mai kura naira ɗari ɗari aka sai ruwan ga ya kisa yin gujarka guda aka cikin gida. Ba a san wanda aka bi da albarka ba. Ya sai fiya wata ko ya shanye ya tiyate, ko ya sai data ta 500 ta.
Ba a yi biɗa albarka, ka yi hankuri da data na sai ka sai ma innaka ruwan nan jalka 5 ₦500. Ka bar data ka gani, sai Allah ya baka abin da ka sai waya ma ba ma data. Sani abba ya ba. Don haka Allah ya tsara wanda aka neman albarka, amma samarinmu suna barin wannan al'amari baya. Ba a ce haka yi more mara rayuwarka ba, amma ka zan kula da abin da dole. Ka fara yi ne sannan kai wanda ba dole ba. Allah madaukakin sarki ya ce huwa allazi khalaqakum min dinin, Allah shi ya talice ku min dinin daga laka. Amma kaga mu Allah madaukakin sarki yana talittan muna yanzu kawai da aka gani daga digon mani ko? To amma an ɗauko asalin mu na an kace min dinin daga laka. Don haka dukkaninmu asalin mu daga laka ne. Don shi na Allah madaukakin sarki da ya unhan da cewa za mu shiga aljanna sai ce wa tilkal jannatu allati uristumuha. Wane na ababan mu na farko? Annabi Adam. Don haka shi cikin aljanna ɗin an kai shi ciki ya zamna ya hito da kaddarowa Allah. Don haka yanzu Allah madaukakin sarki ya ginda mai wasu ayyuka da yayi ya koma aljanna. Don haka ubanmu na yanzu in mun shiga aljanna gadon babanmu na za mu ci. Don shi na Allah ya ce uristumuha. Amin. Don haka mu yi ƙoƙari mu yi irin aikin ubanmu don mu je mu ci gado ne. Bima kuntun kuma ta'amaluna. Don haka aikin nan da Allah ya ce ma annabi Adam kakka yadda ka hito daga cikin aljannan nan fa tashqa za ka wahala. To wallahi sai mun wahala, sai ka wahala yanzu. Sai ka yi aiki. Aiki na tukuru. Al yawma amalun bila jaza'in wa gadan jaza'un bila amalin. Yau aiki na kawai babu sakamako, amma gobe sakamako na kawai babu aiki. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya nemi ceto an bashi kuma aljanna ya zamna, sai Allah ya aika mai mala'ika ya ce hito ka roƙa duk abin da haka son ka roƙa a baka. Sai annabi ya ce ina jin kunya, a ce Allah ya aiko ne ya ce zo ka yi lo. Annabi ya ta ceto har sai ya ceto din da ma a cikin wuta, har sai Allah ya ce mai tayi ka ceto duk wanda ada kwatankwacin azzarra na imani cikin zuciya. Sai Allah ya ce ma annabi kai walau nasifahu ko rabin azzarra akwai na imani haka baro shi cikin wuta. Amma dai haka yi gurin sai an kai ga wanga lokaci kai fa. Wallahi bari jin a ce ai ceto. Baka san ko kwana nawa sun kai ka a ceto su. Kuma yini guda na lahira nawa na inda rabbika ka alfi sanatin, shekara 1000 nan duniya sannan an kai yini guda. Yini guda ba yini da kwana ba. To kai in an ka ce an saka awa guda ai akwai matsala. Na'am, masha Allah. Don haka muna son shiga cikin ceto annabi sallallahu alaihi wasallam na farko. Allah ya ce huwa allazi khalaqakum min dinin summa qada ajalan, sannan Allah ya hukunta ajalan wani lokaci na musamman. Ya zo da tanwini saboda kasancewa girmamar da ajalin. Summa qada ajalan, Allah ya hukunta da ajali. To an ce ga ajalan sannan wa ajalin musamman. Summa qada ajalan sannan kuma wa ajalin musamman indahu. To ajalan ɗin na farko wani irin ajali na? An ce kwana ne. Bilani Abbas ya ce ajalin ga na farko kwana. Sannan ajali na biyu wa ajalin musamman sai ce indahu. Ajali na biyu na mutuwa na. Duk shi na ce indahu. Can gune yake. Ba wanda ya sanar da mutum zai mutuwa. Ko? Duk wanda zai mutuwa bai sanar da zai mutuwa ba. Haka ɗaya haka ne ya mutu. Kai ma da tare da shi haka ɗaya haka ne ya mutu. Wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa huwa. Sannan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamutu. Inda ma za ka mutuwa baka sani ba. Wata rana kai za ka kai kanka, ka ba da kuɗi mai mota ka ce ga kuɗi na a kai ne, ashe inda za ka mutuwa na za ka kai kanka. Kuma wallahi baka sani kuma sai ka zo rannan din. To shi na Allah ya ce huwa allazi khalaqakum min tin thumma qada ajalan, Allah ya hukuntar da wani ajali shine kwanan da kuke yi. Sannan wa ajalun musamman, sannan akwai wani ajali na ambato wanda an ka ɗiba an ka yanke inda hu can ne cikin lahul mahfuz, shi ɗaya san da shi. Summa antum tamtaruna, Allah ya ce sannan duk wannan abu wai yanzu ga kuna shakku game da tashin alƙiyama, kuna shakku game da Allah. An ce lokaci ya go? Abin da muka faɗa dai Allah ka ba mu lada, kuskure Allah ka yahi muna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.